Zamantakewa tsakanin malami da ɗalibi, ta yadda za ka iya cusa ma ɗalibinka sha'awar abin da kake koyar da shi da kuma gwada mai cewa kai wannan abin ya yi ma riga, ya yi ma wando. Amma akasarin malamanmu, a yi haƙuri, ba haka muke ba. Tun daga yanayin maganganun da muke yi ma ɗaliban da yanayin yadda ma muke nuna masu hantara, shi kan shi wani abu ne da ya kamata yanzu a diba shi. Don a wannan zamanin ni a dukkanin kwasa-kwasan da ake yi a tsangaya ta science ko kuma kimiyya da fasaha, gaskiya ni ban ga wani ɓangare da yake da damarmaki ba kamar ɓangaren harshen Hausa. Ni na yi digiri na ɗaya, zan ma faro ma a karatu, na yi certificate kan translation Hausa English, na yi diploma education Hausa, na yi digiri na ɗaya Hausa, na yi digiri na biyu Hausa literature, na yi na uku yanzu comparative literature. Ban taɓa sha'awar aikin gwamnati ba, amma duk abin da ake buƙata a mallaka na rayuwa na jin daɗi na mallakai. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya yi mu Hausawa a cikin ƙasar Hausa. A ko shakka babu wannan tambaya taka zan ce na ji daɗinta sosai, duba da shekarun da na kwashe ina karantar shi wannan harshe na Hausa. Ko ba komi duk wani ƙalubale da shi harshen ke fuskanta, to zan iya cewa na ratso duka hanyoyin tun daga mataki na farko da za mu iya kallon gwamnati kan yadda ta ɗauki harshen da yadda take mu'amala da harshen. Za mu ga cewa su ne mataki na farko da suka fara kawo ma shi harshen ƙalubale, ko kuma ma in ce koma baya ta fuskar samar da ɗalibai da sauran wasu abubuwa da ya kamata a ce harshen ya ginu ya kuma yi gogayya da sauran harsuna a ɓangaren ilimi. Na farko za mu dubi ta yadda aka cire koyar da harshen a makarantun sakandare daga azuzuwan da suka shafi kimiyya da ƙere-ƙere da kasuwanci. Sai aka bar azuzuwa waɗanda kawai suka shafi art zan kira su ko humanities, waɗanda su kaɗai ne ɗaliban sakandare aka bari suna yin Hausa. Amma waɗancan ɓangaren duka an ce masu karantar Hausa a wurinsu ba wajibi ba ne. Da zaran yaro ya gama ƙaramar sakandare to ya ajiye harshen Hausa in dai bai tsinci kan shi a ɓangaren shi humanities ba. To wannan shine matakin farko na ƙalubalen da harshen ya fara tunkara, wanda ya jaza aka samu ƙarancin masu koyar da masu karantar shi, ta yanda ka gama sakandare baka karance shi ba ko kana da sha'awar ka yi shi, ita ƙa'ida da dokoki na ilimi na Najeriya an ce sai ka rubuta shi a jarabawar ƙarshe sannan ka yi shi.
Sai ka rubuta shi a jarabawar ƙarshe.
Kaga wannan shine ƙalubalen da muka fara fuskanta na farko. Ƙalubale na biyu kuma da muka fara fuskanta daga gare mu ne mu malaman Hausai da kuma al'umma. Abin da ya sa na kawo malaman Hausa farko, saboda a ita rayuwa ta koyarwa duk wanda zaka koyar gurin shi ya kalle ka ya zama irin ka. Shi yasa waɗanda ke waje za su ce muna sha'awar mu zama irin wani. To idan kai da kake koyar da Hausa musamman a manyan makarantu na gaba da sakandare, kwalejojin ilimi da jami'a, baka tarbiyyantu ba, baka siffantu da ita al'adu kyawawa da kuma ɗabi'u na zamani waɗanda ya kamata ka siffantu da su ba, babu wani da zai ji sha'awar ya zama irin ka.
Dama abin da nake so in tambaya kenan, in ce misali abin koyi da kake magana, koyi ta mu'amala ko
A sanin kowa ne cewa yanzu karantar Hausa a jami'o'i ɗaiɗaikun mutane ne. Za ka ga a matakin digiri na ɗaya, a da ni a kusa-kusan nan baya-bayan nan ne digiri na amma mu 30 da wani abu ne a ajin. Amma a yanzu za ka ga cewa aji bai yi mutum 15. Makarantar da take da yawa irin kama a samu a Katsina kila ko Kano, su ne za ka iya samun mutum 20. Wanda kuma ya faru ne daga yadda su malaman suke mu'amalantar ɗaliban. Zamani ya zo.
In ka ce mu'amala kafin mu wuce, me kake nufi?
Ok, to in na ce mu'amala a nan abin da nake magana a kai zamantakewa tsakanin malami da ɗalibi, ta yadda za ka iya cusa ma ɗalibinka sha'awar abin da kake koyar da shi Da kuma gwada mai cewa kai wannan abin ya yi ma riga, ya yi ma wando. Amma akasarin malamanmu, a yi haƙuri, ba haka muke ba. Tun daga yanayin maganganun da muke yi ma ɗaliban da yanayin yadda ma muke nuna masu hantara, shi kan shi wani abu ne da ya kamata yanzu a diba shi. Idan malami jajirtacce ne, zai iya mai da ɗaliban shi jajirtattu kan wasu abubuwa da yawa. Ta yiwu kana ɗalibi, ni da nake malaminka, akwai abubuwa da na san cewa damammaki ne waɗanda malaman Hausa suke samu ta ɓangaren kuɗaɗe da ayyukan yi. Sai ka jawo waɗannan ɗaliban naka, ka ce wane ga aiki kaza an samu, zo ka yi shi in gani. In yayi ko ba daidai ba ne ba, sai ka iya gyara mai. Dan a wannan zamanin ni a dukkanin kwasa-kwasan da ake yi a tsangaya ta science ko kuma kimiyya da fasaha, gaskiya ni ban ga wani ɓangare da yake da damarmaki ba kamar ɓangaren harshen Hausa.
Me yasa ka ce haka?
Mu komo ga ɓangaren aikinku, duka manyan kafafen jaridu da ka sani na Najeriya waɗanda ke kudu yanzu suna da ɓangarori na Hausa waɗanda da babu.
Abdulrahman Aliyu, ka yi wani bincike wanda ka wallafa a shafinka na Facebook inda kake magana cewa kamar akwai waɗansu jami'o'i ma ko kwalejojin ilimi da watakila yanzu ba ma a samun ɗalibai da za a ce wannan 'yan aji ɗaya ne, ko kuma a ce watakila an samu ɗalibi tun daga ɗan aji ɗaya har zuwa ajin ƙarshe. Wani ƙarin haske za ka mana dangane da wannan bincike da ka ce ka yi?
Eh to, shi wannan binciken ba zan iya kama ma sunayen jami'o'in kai tsaye ba, saboda akwai inda nake so a wallafa binciken ko kuma inda na tura shi a gwamnatance, a hukumance. Amma dai jami'o'in akwai su a arewa ta tsakiya, North Central kenan, akwai su kuma a North West, waɗanda akwai zangon karatun da aka samu babu ɗalibin Hausa ko ɗaya, akwai kuma wanda zangon karatun da aka samu ɗalibi biyu, akwai kuma inda aka samu ɗalibi ɗaya. Wanda kuma in ka kalli laihin da su malaman, saboda na je jami'o'in na kuma zanta da wasu daga cikinsu, da yawan su akwai jami'ar da na je wanda shi shugaban sashen yake ce man matsalai ai daga hukumar shirya jarabawar JAMB ne, su ne suke sa tsauri ga ɗaliban, wanda sai dai in ce ai haƙuri. Wa da na binciki hukumai babu wani abu na tsauri gaskiya da na gani ga ɗaliban da za su karanci Hausa. Wata kuma jami'ar da na je, shi kuma abin da ya ce man daga laihin cibiyar da ake bayar da gurbin karatu na makarantar ne. Sannan abu na biyu kuma ɗaliban ma suna gudun shi ita karantar Hausa. Duba da akwai rashin tafiya da zamani 100% gaskiya.
Me ya sanya?
To da yawa makarantunmu da muke koyar da harshen Hausa, Allah ya sani ba mu cika kallon zamani 100% ba. A cikin rubutu yanzu za ka yi magana, za ka ga na yi magana kan ɗakin kimiyyar gwaje-gwajen harsuna a language laboratories. Kusan a ƙa'ida ne ba a buɗe jami'a ko kuma a ba da wani tikiti na karantar harshe kowane iri ne a kowace kwaleji ko jami'a sai sun mallaki wannan ɗakin. Shi wannan ɗakin ƙarancin kuɗin da za a iya mallaka shi za su iya kai ma miliyan 100 zuwa abin da ya kai har illa ma sha Allahu, gwargwadon yadda ake so a ƙawata shi ko kuma girman shi. A jami'o'i kusan na arewa, North West da na Arewa maso yamma da na ziyarta, gaskiyar magana a iya ni dai abin da bincike na ya gwada man, babu wata makaranta cikin su da kwalejin da kwalejojin da jami'o'in da ƙasa da shekara 15 baya da ake barin ɗaliban Hausa ya shiga shi wannan ɗaki na kimiyya ta gwaje-gwajen harsuna.
Arewa maso yamma. Akwai shi ma an kafa shi?
Akwai shi, babu jami'ar da zaka je ko kwalejin da za a je babu wannan ɗakin, saboda ba a ba da lasisin ita karanta kowane irin harshe dole he da wannan ɗakin. Yana daga cikin abin da ake buƙata a samu domin a bayar da dama ga lasisin. Amma abin takaici, shi ɗakin ma kafa ce ta neman kuɗi. Yanzu in zaka ɗauki ɗalibanmu ka sa su a wannan ɗakin, hatta kuɗin shiga za su iya kawo ma makaranta, saboda akwai ayyuka da yawa da za a iya yi da ɗakin wanda zai taimaka a samu kuɗi. Sannan shi kan shi a sashen Hausa in ka kalle shi, ai za ka ga cewa ya kamata a ce yana da ɓangarori yanzu kamar biyar ko bakwai, amma a matakin digiri na ɗaya ɓangare ɗaya ne rak kawai, Hausa Studies. In ka ɗauki a ɓangaren communication, da mass communication kaɗai muke yi, amma yanzu da aka zamanantar da shi ana da kwasa-kwasai kimanin guda biyar zuwa shidda a sashen kaɗai.
Wanda da ɗaya ne. To Hausa ma kaɗai in ka ɗauko yanzu modern culture, shi zamani baka iya kore shi. Ka ɗauki modern culture kaɗai, akwai al'adu yanzu da suka sauya, ko yanayin kayayyakin da muke sawa irin waɗanda ke jikina yanzu da sauransu, ai ba asalin na Hausa ba ne ba fil asal, amma zan ce ba zan sa su ba ne ba, ko zan ce a'a? To me zai sa ba za mu ɗauko waɗannan abubuwan ba mu dinga yin wani course a ɓangaren Hausa wanda ya shafi modern culture? In ka ɗauki irin zane-zanen yanzu da ake a cikin falo ko wannan ɗakin da muke ciki, in ka kalli bangon za ka ga cewa yana da kaloli wurin guda huɗu, wanda kuma wannan asali al'ada ce ta Bahaushe, shi ne yake ma ɗakin amarya irin wannan kwalliya da zauren sarakai. Amma yanzu zamani ya zo har ledoji ke akwai waɗanda ake sawa. Me zai sa a irin tsangayoyi da sashen da ake koyar da harshe ba za mu gayyato irin waɗannan abubuwan ba? Ka kalli abin da muke kira POP, rihi yanzu na zamani, kowa ya san cewa asalin shi daga laka ne, na Hausa ne wanda ake yi a zaurukan malamai da sarakuna, a yi zane a saman rufi ya kallo ƙasa, a sa abubuwa na kimiyya ta Bahaushe. Amma yanzu shine aka maido shi zamani, amma Bahaushe yana kallo ba nashi ba ne ba. To idan da a ce yanzu a Hausa za mu ɗauko irin waɗannan mu rinƙa yin su practical, gashi ɗalibanmu na Hausa su zo su koyi yadda ake irin wannan adon ɗakin, yadda ake yin gine-gine na zamani, da mun wuce inda ake tunani.
Kuma can baya ka ɗan yi wata magana wacce ta ɗauki hankalina da kake magana cewa shi harshen Hausa, musamman karanta shi a jami'a, kana ganin cewa kamar duk ya yi wani wasu kwasa-kwasai da zaka ta yi waɗansu ɓangarori ka ainihin ka yi nazarin su. Me kake nufi da haka?
To abin da nake nufi da ita wannan magana, yanzu dai a duniyar da muke ciki, a zamanin da muke ciki, kowa ya san cewa gwamnati ba ta iya riƙe duka ɗaliban da suke gama a makaranta. Hatta likitoci da ake cewa da ka gama karantar likita kana hitowa da aiki, yanzu kowa ya ga ba haka ba ne. Ga muna da likitoci da yawa waɗanda ba su aiki, ba a ɗauke su ba. To amma ita a harshen Hausa kana shiga kake samun aiki. Na farko akwai kafafen yaɗa labarai na gida da na waje waɗanda suke ɗaukar freelancers waɗanda za su rinƙa yi masa aiki remote, aiki daga gida, su tura masa su biya su. Ni misali ne, kai misali ne na irin waɗannan ayyukan. Akwai fassara yanzu wanda hatta kamfanin Meta, Facebook da Amazon duka yanzu haka maganar da nake yi ma kana iya neman aiki da su na fassara da Hausa su baka take yanki. Kai ba ma kai ka ganan ba, ofisoshin gwamnati, ka sani na sani, jawabai na gwamna da shugaban ƙasa da sauran manya-manyan 'yan siyasa waɗanda ake sa aiwatar da su da Hausa, ɗaliban Hausa ne ake nemowa a ba. Duk da ba a ɗauke su aikin ba, amma za a nemo su a biya su a ce si wannan aikin. In kai aka yarda da ingancin aikin ka, za ka ci gaba da samun shi da yawa. To kaga kenan ni dai a wurina, ban ce ga a sauran al'umma ba, a duk wanda zan ba shawara ya je karanta course wanda yake na kasuwa wanda zai riƙe kanshi, zan ce mai ya je ya nemi harshe. Harshen ban takaita ma ga Hausa ba, za ka iya yin Larabci, za ka iya yin Turancin shi karan kanshi. Duka waɗannan in ka karance su, na tabbatar kafin ka gama za ka fito da ayyukan yi. Mu a karan kanmu misalai ne. Ni na yi digiri na ɗaya, zan ma faro ma a karatu, na yi certificate kan translation Hausa English, na yi diploma education Hausa, na yi digiri na ɗaya Hausa, na yi digiri na biyu Hausa literature, na yi na uku yanzu comparative literature. Ban taɓa sha'awa aikin gwamnati ba, amma duk abin da ake buƙata a mallaka na rayuwa na jin daɗi na mallakai. Kaga kenan dole in zan so wani ya zama iri na, zan ce ne kai ma bi hanyar da na bi. Amma inda duk yanzu zai wahala ka ga wani wanda ya gama masters a wani ɓangare daban yana tafiyar da rayuwar shi kamar mu yanda muka gama muke tafiyar da tamu, kuma ba mu jiran gwamnati ba kuma mu je ba. Kai kanka shaida ne, na sha kiran ka in ce ma ga damammaki na aikin gwamnati, ka ce ma a'a, a kai kasuwa. Saboda mi? Saboda abin da ka karanta ne, kuma ka san ƙarhin shi, ka san abin da kake samu, kana ganin ba za ka tahi ka yi ma kanka takunkumi a wuri guda ba.
DW Hausa, Hausa, Hausa.